An kama masu garkuwa a Kano. Tinubu zai gurfana a gaban kotu. Dukkan masu garkuwa da mutane ko a ina suke, za a iya kiransu da marasa imani, marasa tausayi, amma a cikinsu ma rashin imanin wasu ya fi na wasu, zaluncin wasu da rashin mutuncin wasu ya fi na wasu. To a jihar Kano ma dai an samu wasu mugayen azzaluman masu garkuwa da mutane. Wani lokaci masu garkuwa da mutane sukan karɓi kuɗin fansa, sai kuma su kashe waɗanda suka yi garkuwar da su. Wani lokaci kuma idan sun karɓi kuɗin fansar, sai su saki waɗanda suka yi garkuwar da su. To su waɗannan masu garkuwa da mutane da 'yan sandan Kano suka kama, sun karɓi kuɗin fansa kuma sun kashe mutumin da suka yi garkuwar da shi. Wa iyazu billah. Bari dai ku ji wannan bayani daga bakin mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano, wato Abdullahi Haruna Kiyawa.
To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sananan jihar Kano. Waɗannan mutane da kuke gani, akwai rahoto da muka samu, wato daga unguwar Jambulo, daga wasu bayan Allah, akan cewa an yi garkuwa da mahaifinsu mai suna Alhaji Atiku Ma'azu, wanda babban mutum ne, wanda bayan an yi garkuwa da shi, wato an nemi su ba da kuɗin fansa naira miliyan 20, wanda a cikin kuɗin sun ma ba da wani abu a ciki, amma duk da haka ba a sako shi ba. A bayan shigar da wannan korafi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin a gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari domin ganin cewa an kuɓutar da wannan magidanci, sannan kuma da kama waɗanda ake zargi da wannan aika-aika, wanda aka fara bincike, wanda kuma daga rahotanni, daga bayanai da aka samu, aka gano cewa akwai wanda shi ya shirya wannan kitimurmura, ya yi kidnapping ɗinsa, wato ya garkuwa da shi, ya yaudare shi da sunan cewa zai tafi da shi, wato ya bashi motarsa. Dama akwai wani wanda ya yarda da shi a bakanikensa, ya karɓi motarsa za a gyaro, suka tai masa hanya hanya, wato ba a dawo da motar ba. Sai abokin bakaniken, wato shi bakaniken alhajin kenan, wato gashi nan ya ɗauke shi a motarsa, wai za a je a ɗauko motar a garin Kazaure a jihar Jigawa, wanda kuma daga nan sai tafi da shi garinsu, wato ƙaramar hukumar Ringim a jihar Jigawa. Daga can suka ajiye shi a gidan wannan bawan Allah da kuke gani na ƙarshe, wannan kuma na tsakiya shine wanda yake gadinsa, wanda bayan sun ajiye shi a gidan nan tsawon kwanaki 3 da wuni 1, kuma sun karɓi kuɗi a ciki naira miliyan 2, duk da haka suka je, saboda ya gane su, suka kashe shi. To bayan sun kashe shi kuma suka ɗauki gawar suka je can daji a jihar Jigawa suka yasar. Bayan mun kama su, wannan na farkon bai yi wata wata ba, ya tabbatar da cewa duk shine, wato da abokinsa wanda yaron alhajin ne magidancin, suka haɗa baki suka ɗauke motar. Sannan ko bayan sun ɗauke motar aka ɗauke shi, tsautsayi dai ko in ce ƙara kwana ya kai ga wannan aika-aika. Gashi yanzu ya zo hannu, za ku ji daga bakinsa. To abin mamaki fa shine lokacin da 'yan sanda suka fara bibiyar kama shi, dole mu gode al'ummar jihar Kano na adoyi da ake na zaman lafiya, sai ya fara ihu wai ga masu garkuwa da mutane, yawa 'yan sanda ihu, wanda bayan yawa 'yan sanda ihu, ba dan Allah ya kiyaye ba sai ka ji wani abu daban, ya kuma yunkurin guduwa, wanda a cikin yunkurin guduwan nan dai ga nan dai ga kafarsa nan, za ku ji a abin da ya faru. Kai mun magana da ƙarfi. A me sunanka?
Abubakar Sadiq.
Da ƙarfi mana.
Abubakar Sadiq.
Shekarunka nawa?
33, 33.
A ina kake da zama?
Jigawa.
Jigawa? A ina?
Ringim.
To a nan Kano a ina kake da zama?
Ina zaune a can Ɗorayi.
To a taƙaice nake so ka ban labari. Me ya faru da wannan mutum? Ya aka yi a taƙaice?
Eh, kamar da yadda ka faɗa hakan yake. Sun shi yaron sa Muhammad.
Da ƙarfi mana.
Shi yaron shi Muhammad ya karɓi motar shi bai da mishi da shi ba, wanda shi kuma ya kawo min ƙorafi, wanda muka je mu kuma Wanda shi kuma ya kawo min ƙorafi za a je a karɓar mishi, aka je aka karɓar mishi, za a karɓar mishi, daga nan aka je aka ajiye shi.
Da ƙarfi mana, ba a ji. A ina wa ya ɗau mutumin?
Da ni muka tafi, da ni da shi muka tafi.
Da mai gidan?
Yes.
Me kace masa kafin ka ɗauke shi?
Za zancen mota ce da za a je a karɓo.
A ina?
A hanyar Kazaure da yaron sai tafi da shi ya ajiye ta.
To me kace masa kuma ka tafi da shi Ringim?
Abin da dai duk the same thing, abin da zancen mota ce dai.
To da aka je da shi Ringim, a ina aka ajiye shi?
An ajiye shi a gidan bawan Allah nan.
A gidan wancan na uku. Eh? To a nawa aka karɓa kuɗin fansa?
1,800.
O, 1,800. Na?
1,800.
To su kuma sun ce miliyan 5 suka tura muku. To a kana jina da kyau? Ya aka yi da kuɗin?
Da shi aka rarraba, wanda sauran da suka yake gurin su lokacin aka ba su wanda zai ci gaba da cin abinci da sauran wasu abubuwa.
Kai nawa aka baka a ciki?
Na 300 aka samu aka ban mun a ciki.
Na'am?
A lokacin 300.
Naira 300?
Eh, 300,000.
To ya aka baka ɗan kuma kai da kai garkuwa da shi sannan kuma?
Eh, saboda su sauran wayanda za su ci gaba da hurɗa da shi su za su.
Wannan na kusa da kai wace rawa ya taka?
Shi ma yana tare da mu.
Yana tare shi, wannan aikin me a cikin harkar?
Shi ne wanda ka ce ya zauna da shi.
A ba na ce ba dai, ai kai za ka gaya min yanzu ko?
Shi ne wanda ya zauna da shi.
A ina ya zauna da shi?
A gidan wannan.
Nawa aka bashi wannan?
500.
500. To ya aka yi da mutumin bayan an fitar da shi daga gidan?
Bayan an fitar da shi daga gidan, mun yi canji ne zuwa shi wannan yaron nashi.
Eh, ya aka yi masa mutumin?
Eh, shi ne nake gaya maka.
A taƙaice ai ya aka yi masa?
Canji da shi. Daga motata muka ɗauko shi daga gidan muka.
Kawai ya aka yi masa?
Shi ne Muhammad shi aka bawa shi.
Ya kuka yi, ya aka yi masa, ya aka yi da shi?
Shi ne Muhammad, shi ne.
Eh, me aka yi ma mutumin? Ai sai ka min bayani ko mutane suna ji.
Shi ne da muka ɗauke shi muka ba Muhammad da yaransa.
Eh, me aka yi masa to?
Muka ba shi da sauran cikon kuɗin da zai ci gaba da kula da shi.
Me aka yi wa mutumin?
Ok, daga ƙarshe sun kashe shi.
Hakika wannan zamanin ya lalace, ya rikice, ya kuma tarwatse. Kana tafe baka tsira ba, a gidanka ma baka tsira ba. Sai dai kawai fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu a ko'ina. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gurfana a gaban kuliyaman ta sabo, wato a gaban kotu. Babbar magana. Babbar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya, wato SERAP, ta maka shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu tare da shi da hukumar NCC a kotu akan ƙarin kuɗi na kiran waya da ƙarin kuɗin siyan data da aka ƙaƙaba wa 'yan Najeriya. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin dai ta yanke wannan hukuncin ne na maka Bola Tinubu da hukumar sadarwa ta Najeriya NCC a gaban kuliyaman ta sabo, wato a gaban kotu. A bisa ganin cewa ba a yi wa 'yan Najeriya adalci ba, kuma ba a yi wa 'yan Najeriya sassauci duk da fama da ake yi na talauci da tsadar rayuwa da tsadar kayan abinci. Amma a haka an ƙara wa 'yan ƙasar kuɗin siyan data da kuɗin kiran waya da kaso 50. Ita dai hukumar sadarwa ta Najeriya wato NCC ta amince da ƙarin kuɗin ne, wanda ya sa kuɗin ya tashi daga naira 8 zuwa naira 16.5 a duk minti ɗaya, yayin da shi kuma kuɗin siyan data gig ɗaya ya tashi daga naira 287.8 zuwa naira 431.25. A kan wannan ne hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya wato SERAP ta ce sam bata lamunta kuma ba za ta lamunta da wannan ƙare-ƙaren kuɗaɗe ba. Don haka ta maka Tinubu da ita kanta hukumar sadarwa ta Najeriya wato NCC a gaban kotu. Ƙarin kuɗaɗen kuma bai tsaya iyaka nan ba, har da kuɗin tura saƙon text na karta kwana wato text message, wanda a baya ana biyan naira 4 a duk saƙo ɗaya da aka tura, amma yanzu an ƙara naira 2 a kai, don haka ya koma naira 6. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ce duka waɗannan ƙare-ƙaren kuɗaɗe an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma ya saɓa wa doka tare da keta haƙƙi na 'yan Najeriya na 'yancin yin magana da kuma 'yancin samun bayanai. A cikin ƙarar da ƙungiyar ta shigar a babbar kotun tarayya da ke Abuja, ƙungiyar ta nemi kotu ta dakatar da wannan al'amari na ƙarin waɗannan kuɗaɗe da aka ƙaƙaba wa 'yan Najeriya. Yanzu dai kusan gaba ɗaya 'yan Najeriya, maza da mata, yara da manya, suna tare da wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam akan wannan al'amari, inda kusan kowa ke fatan Allah ya sa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta yi nasara, domin kotun ta sa a janye dukkan waɗannan ƙare-ƙaren kuɗaɗe.